Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 123. Nashwan did not give them to go ahead, amma ba shi yana hana Mejo ci gaba da shirinsa ba. Ya riga ya gaya ma Lady Jasmine cewa zai yi ma Nashwan wayo ne, daga zaran an yi engagement din zai shirya kashe su shi da fakiriyar yarinyar da ya auro. He made all perfect plan ta yadda zai juya abun. Kawai yin hakan a gaban mutane zai zame masa wani garkuwa ne da zai bashi damar rufe laifinsa akan mutuwarsu na har abada. Ana shirin hidima ne kwatsam sai Hanadi ta katse shirin da wani diraman da ta bullo na samun Nashwan da aka yi akan gadonta tare da ita jiya da daddare ne ta hada abinta, saboda tun da suka yi fada akan aurensa ba ta sake zuwa kusa da shi ba sai jiya. Ashe ta shafa mai wani magani a hannunta bai sani ba. Irin zaka ma mutum magana ka ɗan riƙo hannunsa shi ne, tunda ya riƙe hannunta bai sake ganin shi ba sai washe gari da ta rangaɗa mai sharrin ta ce wai ai agreement suka yi and intent of tare da ita ya kwana. Wannan shine shirin da suka hada da mamanta. Although ba su sanar ma Mejo ba, ko da ya zo ya gani wai Nashwan ya kwana da 'yarsa, ba ƙaramin faɗa ya musu ba. Lady Jasmine ko a jikinta, don ta san ko ta zo ta faɗa daga baya ba zai ki musu ba. Saboda only problem now is yanda Mejo zai sanya 'yar shi tana ɗauke da cikin babban maƙiyin shi. Saboda abin da ya faru, Nashwan ya ji babu daɗi. Ya ɗauki matarsa suka tafi penthouse ɗin shi. Da kwana 2 bata gane kanshi ba saboda takaicin abin da Hanadi ta mishi, wanda bai kwatanta faɗa ma kowa ba. Bayan kwana 2 kwatsam suna zaune da Zera, sai ga Lady Jasmine da Hanadi. As if she was looking for this opportunity, ta fara tambaɗa mai masifa akan yayi mai yarta cikin shege har da kawo masa takarda. Duk da dama Nashwan ya maimaita labarin abin da ya afku da alamar munafinci a ciki, amma Zaira ta ji haushinsa sosai, sai bata yi reacting a lokacin ba. Ita damuwarta me ya sanya ma bai gaya mata ba. Daga lokacin saɓani ya fara shiga tsakankanin su, ko abinci ya fi dafa ya kawo mata sai dai ta ci kaɗan ta bar shi, ko ma ta ƙi ci, ba ta hira da shi. Ta fara jan jikinta a nashi sosai. Bayan duk sanda ya mata magana akan abin sai ta nuna mashi ya wuce, ta fahimci babu komai. But the way she was treating cuddly har zaka tausaya masa ma, don babu abin da ya taɓa yi ya kuma burge ta. Tun bai iya ɗaukawa komai da take daina cin abincin shi kwata-kwata, sai jikin shi ya fara bashi tana fushi ne. Ya tambaye ta, still ta ce mashi babu komai. Ta zo sai sun kwanta rimi-rimi can, in ya buɗe idanunsa ba zai ganta a gefen shi ba, in ya fito sai ya ganta a falo ko ɗaya ɗaki ita ɗaya. Haka ya dinga danna abin a ransa. Boss Khalifa ko yana dawowa, tun da yarsa ta gaya masa cewa Zaira Wasim is after them, har ta ƙwace dukiyarsu da taimakon Nashuwan. Jin haka ya tattara yarsa ya gudu ya je ya buya da ita don ya yi bincike. Mejo na fama da bakin cikin abin da Hanadin ta yi na cikin shege. Dalilin haka duk shirinsa na kashe Nashuwan ya fara wargajewa. Since now he knows babu ta yadda Nashuwan zai ce ba zai haɗa zuri'a da su ba. Tunani yake yi ta yi na yadda zai fasa kashe Nashuwan ɗin yanzu don a kulla engagement, Hanadi tana haihuwa a auren su, su mai da kuɗi akan sunan jikar su, sai su kashe sa da matarsa mai gaba ɗaya. Kwana 2 kuwa da suka ga Zaira tana ɗauke da ciki, ko a jikinsu, saboda sun riga sun ba da tabbacin ba zai bar Zaira ta rayu a duniya ba. Duk wani kinibibin Hanadi Zaira tana sani. Tsakaninta da Nashuwan ita kanta bata san me yake sa ta jin haushinsa ba. She just can't admit that kishiya ne ba ta so a rayuwarta, kuma to add it har da ma ciki. Ranar haka suka tashi da faɗa da shi akan matsa mata da yayi sai ta gaya mashi matsalarta da shi. Ta ce mashi aikin ƙin gaya mata yayi kwana da Hanadi. Aikin gaya mata da ya kwana da Hanadi da yayi ne ba za ta yafe mashi ba. Haka suka dinga argument, yana mata bayani amma sam ta ƙi ta ji shi, ta fita ta bar masa gidansa, ta yi zuwanta wajen small mom ɗinta Bahiya.
Shi kuma da ya ga ta yi masa hakan, sai ransa ya ɓaci, sai ya ƙi ma ya neme ta. Ya san dai ba za ta wuce tana gida wajen maman shi ba. Dama last 3 days su Bahiyar sun zo, amma bata gaya mashi ba. Ita ba ta so ta je wajen Wafiya ta yi ƙararsa ne, bare wani abu ya faru a bata laifi, ta ji kamar an tauye mata haƙƙinta ne don bata da uwa. Har yamma ba ta dawo gidan nashi ba, sama da ƙasa Nashwan ya neme ta shiru har sanda ta kwana ɗaya a masaukin Bahiya. Ma Bahiyar ta kawo da Bahiya ta kawo mata ƙara abin, tana gaya mata yadda komai ya afku, tana ta kuka. Duk gani take yi ba su fahimce ta ba sosai. Ta cusa kishin Hanadi a ranta, duk gani take da gaske ne cikin Nashwan ne. Kawai gani take yi za a yi auren nan kuma halawafiya ma za ta iya bin bayan ɗan nata akan case ɗin cikin nan, ko ta ce su karɓa. Wanda take zargi ai har da magangancinsa a ciki. Bayan Bahiya ta rarrashe ta ne sosai, sai ta yi mata faɗa akan tada hankalinta da ta yi unnecessarily, da nuna mata kuskurenta na kin yarda da mijinta da take so ta fara yi. Don ta daɗa ganar da ita a yau har labarin rayuwarta sadda ta bata, musamman yadda baban aminiyarta Junut ta so kashe ta da abin cikinta don ta mallaki mijin nata, da yadda mijinta ya kusa faɗawa tarkon abin. Kusan abu iri ɗaya ne ya faru da rayuwarsu a siga daban-daban. Sosai ta kawo mata misalai da yadda ta dinga ji a lokacin da ta ga mijinta yana shirin kubcewa hannun wasu, yana shirin kubcewa ya koma hannun wasu, ta san baya son su. Komai sanda ta buɗe mata cikin mata nasiha da misali, har sai da Zaira ɗin ta gane ta gamsu sosai. Nashuwar da ko bacci bai samu yayi ba, haka yayi sammako gidan mamansa ya je neman ta, da bai ganta ba ma kasa nutsuwa yayi, sanda ya gaya ma maman nashi duk abin da suke ciki. Ta kuwa Wafiya bugu ɗaya ta fahimci Zaira ta san duk inda Zaira ta shiga ta je ne saboda tana ganin kamar ba za ta fahimci kishin ta akan ɗan nata ba. Hala za ta yi son kai ne ma, tun da kowa ya san yadda take tsananin son nasa. Wafiya ta ɗauki wayarta ta tura mata sako. Kamar da wasa kuwa, after 30 minutes sai ga call ya kawo ta har gidan, tare da yi ma Wafiya ban kwana akan yanzu za su wuce, don dama ba zama suka zo yi ba. Suna shiga ciki, Wafiya bata ce mata uffan ba, ta bar su a falo, ta shiga kicin ta ci gaba da abin da take yi tana ta tunani. A nan ma wa abin da ya afku, saboda duk tambayar da ya mata akan me yasa ta je gidan Bahiya bata ba shi amsa ba. Ta tashi ta shiga kicin ɗin ta sami Wafiya. Rasa ta inda za ta fara bayanin kanta ta yi, don ta riga ta san Nashuwan zai faɗi labarin abin da suke ciki. Kawai jikinta ya fara bata kamar Wafiya ba ta ji daɗi da ta tsallake ta ta je wani waje da damuwarta ba, don ba su taɓa yin haka ba da juna. Sake rusunawa ƙasa ta za ta gaishe ta, Wafiya ta tallabo ta cikin hana ta, tana ta mai da mata murmushi mai sanyi. Bayan ta sake ta ne, sai ta juya tana mai ci gaba da abin da take yi. Dan shiru ne ya gifta a tsakaninta, ta furta, "Princess, I'm sorry." Sai kuma ta juyo tana kallon ta direct da wani irin sassanyen yanayi. "Zaira, you are my child. Ki saka a cikin ranki, duk rintsi duk wuya ni mai ƙaunar ki ce. I'm sorry in a zaman da nake yi da ke na taɓa nuna miki saɓanin haka. Ki yi haƙuri, don Allah ki yafe mini. The last thing I wanna do is to hurt my only daughter." Zaira ta ɗago cikin wani irin yanayi, "Mama, me yasa ya kike faɗan hakan?" Kamo hannunta Wafiya ta inda da daɗa razana da ta ga yadda idanun Wafiya ya ciko da ruwa. "Nashuwa ya faɗa man kin fita a gida tun jiya, baki faɗi masa inda kika je ba, kuma kin kashe wayarki. He told me you had some understanding. Ashe wajen Bahiya kika je. Zaira, damuwarki da kuncinki ni ma duk nawa ne. Kar ki ji shakka cewa uwa za ta kasa yi ma 'yarta adalci bayan ba zan ɓoye miki ba. I'm feeling sad today. I'm ashamed of myself for not being there for you. Zaira, kin tafi wani waje baki sanar da kowa ba, har ni. You know you are in danger, we all in danger. Baki yi tunanin halin da zan shiga ciki ba in wani abu ya ji ya same ki? Wani damuwarki ne ba zan iya faɗa miki ba? Ko Bahiyar ce ta ce ki yi hakan?" Zaira da tuntuni ta fara hawaye, cikin gyaɗa mata kai ta ce, "A'a, ki yi haƙuri mama. Dama ta ce min sun zo ne, to da na ga ba zan iya zuwa nan ba, kawai sai na je na same ta." "Aikin kyauta, amma ki riƙa danne in kin fushi. At least let me know you are okay, kin ji ko?" "To mama, amma dan Allah ki yi haƙuri, ni fa ba wai na je ba ne ba don wani abu.
Na rasa yadda zan yi ne, ban san ko za ki fahimce ni ba. Murmushi Wafiya ta yi tana kallon ta. Karki damu, kin ji? Haka kowa yake ji a wani lokaci. Ba zan shiga huruminki da mijinki ba, Zaira. But no matter what happened, don't let me feel like I'm not a friend to you, Zaira. Zaira ta amsa mata cikin sanyin murya da jin nadamar tunanin da ta yi akan Wafiya. Sun daɗe a nan kafin suka koma gida. Sean kuwa yana ta bibiyar ta, amma bata wani kula shi ba, sai can yamma da ta ce mishi za ta je sassan ta ɗauko jigidarta da ta manta. Bai mata musu ba, ya barta. Zaira ta isa sassan da yamma, amma bata samu halin yin abin da ya kai ta ba saboda tuhumar ta da Yanke take yi akan magana aurensu da bata faɗa ma kowa ba. A nan ta bata lokacinta wajen fahimtar da ita. Bayan ta fito ne dab za ta shigo side ɗin shin ta fara jin gaskiyar lamarin cikin Hanadi a bakin su ita da ƙawar tata, wanda already shirin biki ma suke yi suna murna kuma. Zaira haka ta fasa duk abin da za ta yi ta dawo tana mamakin jin abin da Hanadin ta yi. She did not hold it, ta faɗa mana Nashwan cewa ƙungiyar asiri Hanadin ta shiga akan shi kuma cikin ba nashi ba ne ba. Kwana 2 haka ya je Sokson ɗin ya yaudari iyayen ya ɗauko Hanadin. Haka ta zo ta ci baƙar azaba, aikin bauta da sunan yana ɗaukar nauyinta ne. Wayar tana ji tana gani suna soye wasu wani bin ma a gabanta. Duk rintsi duk tsiya bata damu ba saboda gani take yi ta ma yi nasara. After some few weeks, cikin Hanadi na neman shiga 2 months, kwatsam suna rayuwarsu sai ga Wafiya ta zo musu har gida. Ta ce musu ba ta son zaman su da Hanadi a gidan, a yi ta ta ƙare kawai. Ya yi proposing engagement ma Hanadi. A hakan kuwa yana faɗa musu suka amince. Engagement ɗin an yi shi ne grand irin wancan partyn dawowarsu da suka yi. Sai dai wannan karan duk duniya ana gani a TV, don Mejo ya aje CD da zai nuna na tarihin BMF da yadda suka yi nasara a kai. Bai sani ba ashe Wafiya ta sa an sauya CD na tarihin sun da asirinsa na zallan cin amana da ke ɓoye ma duniya. Bayan mai afkuwa ta afku kowa ya gani, sannan ta fito masa a sarari inda kowa ya ganta, wasu sun baro wajen saboda firgita. A nan ta nuna mai Zaira Wasim da katon cikin ɗanta Nashwan da take turawa, ta kuma gaya masa ‘yarsa Hanadi tana ɗauke da cikin babban maƙiyinsa ne, Boss Khalifa. Nashwa a gabansa ya buɗe safe ɗin ya ɗauko dukiyarsa ya ce da shi yau ba zai ma zage sa ba tunda shi ya yi nasara a kansa. Ya zame masa takaici tunda daga ranar da suka haɗu har zuwa yau da Allah ya yi shi ƙarshen zamansu. A nan ya bar sa da share ɗinsa, ya ja familin shi suka yi waje, ba su masa komai ba. Saboda tsantsar razanar da suka yi kaf aka watse aka bar shi wajen, shi da matarsa da ‘yarsa Hanadi suna ta musu suna zargin juna. Mejo ya ce tunda duk duniya yau an ji me yayi, to ya san hala bai isa ya fita ma a building ɗin nan da ransa ba. Haka suka yi ta zama su kaɗai a cikin BMF ɗin nashi da ya gina sa arzikinsa a hannun da matarsa da ‘yarsa a gefensa. Jim kaɗan yana neman mafita, Boss Khalifa da mutanensa suka far masu. A gabansa Boss Khalifa ya ɗauki ‘yarsa Hanadi ya ce ai ɗansa ne a cikinta. Sannan ya tuna masa yadda ya sa aka yi raping mata a da can baya a West don ya lalata mulkin mahaifin Zaira. A nan shi ma a gabansa ya yi raping matarsa Lady Jasmine. Babu imani ya harbe sa a ƙirji kamar inda ya harbi Mejo Hakim wa Mako, sannan ya banka musu wuta ga baki ɗaya. Da sassafe talakawa suka kuna duk wani abu nashi da gidan shi da dukiyarsa da taimakonsa, ko jajen mutuwarsa da na matarsa ba a yi musu ba. Bayan watanni kaɗan duk ma'aikatan gidan shi suka dawo under gwamnatin Wafiya, suka fara gudanar da rayuwarsu mai daɗi mai tsafta. And Due of Justice aka sa hoton Boss Khalifa wanted a sabida an sami labari da shaida akan yadda ya kashe su. Boss cikin wata ɓoyayyen gidan ƙasa ya ɓoye ya ɓuya. A nan Hanadi ta gama renon cikinta har ta haifa masa mataccen ɗa namiji cikin azabar tsana da kunci da Boss da Nala suka saka ta cusa mata. Haka ta zo ta sami taɓin hankali, tsabar kunci da damuwa. Daga ƙarshe da abin nata ya yi ta tsamari, a gidan mahaukata suka jefa ta.
Daga nan Nala ta je wajen Abi ta yi cune ma babanta, ta tona dukkan asirinsa a garin kubcewa kama shi a garin kama shi kubcewa yayi. Ƙarshen ta yarsa na cikin sani da yake mutuwar so ita ta harbe shi. Bayan an kakkama dukkan wani mugayen makarrabansa, wasu aka kashe su, wasu aka ɗaure su. Ita ma Nala aka bata jail time for almost 5 years, sabida shaidoji da suka nuna cewa ba da son ranta ta kashe sa ba, sai don ya yi yunkurin zai kubce ne. Abi ne ya dinga taimakon Nala. Daga bisani fahimtar juna ya shiga ciki, har ya zo ya auri Nalar, suna zama tare a England. Sanadiyar haihuwar Zaira da ta sami yan uku duka maza, a ɗan uban shagalin da aka yi ne Nur ya samu Yange a matsayin soulmate ɗin shi shi ma. Shi kuma Abe tuni ya sami wata can a gidan sarautar su Zaira. Dama shi dan son abu ne mai tsananin wayewa da aji. Both of them live separately da matarsu, sai in wani abu ya taso ake haɗuwa a yi komai a tare. Yadda Wafiya ta sake dawowa da 'yan su na taimakon mutane da yadda komai nasu ya tafi a ɗan ƙalilan lokaci, ba a cewa komai. Ita kanta Zaira sai da ta ribanci dukiyar iyayen nata ta tada shi yanda ta ribanci dukiyar iyayenta ta tada shi yanda ya kamata, tana juya shi. Time to time sukan kai ziyarar daular iyayenta da kuma kakanninta. Sannan Nashwan sosai yake ƙara neman ilimin addininsa. Haka ma ba su taɓa yanke zumuntarsu da su Abi da kuma Abi Nur da kuma Banafsha ba. And Nala become big part of the family, sabida yanayin yadda ta tuba, ta zanta dawowa kamar ba ita ba. They are living a very interesting life da kuma mijinta Abi. Auren Nur da Yange was the last occasion that reunited them, don babu wanda bai zo ba, har familin su Kaldum Sa'ud da su Kamil, saboda somehow jinin su ya bala'in haɗuwa da Nur tun haɗuwarsu a daular su karo na farko. Nur da matar shi Yange su ne mutane na biyu mafi sauƙin kai, tausashashen zuciya da kuma tausayi, amma bidirin auren su was the grandest of the all wedding a shekarar, and it is bring new life ma dukkansu da suka sami damar wanzar da kyakkyawar salo na zumunci. After 5 years ne Nashwan da matarsa suka gina katoton wajen, suka buɗe shi a matsayin BMF, da dukiyarsu da na iyayensu da na 'ya'yansu duka suka saka a ciki. Suka fara ɗora salon cika burukan iyayen nasu da taimakon jama'a da ba da tallafi. Da haka Wafiya ta ga ba za ta iya ba, ta shiga bincikawa, har sai da ta samo Hanadi a mental asylum, faɗin mummunan halin taban hankali da depression trauma da ya mata katutu a kanta da zuciyarta ba zai faɗu ba. Haka Wafiya ta ɗauko ta, ta sha wahalar jinyarta har na tsawon 2 years kafin ma ta fara warkewa. And lastly, she could not make it, sabida kullum in ta tuna da rayuwarta da na iyayenta, kuka take yi cike da rashin tawakkali da kangarewar imani, kawai ta sha guba ta kashe kanta. Wafiya ta yi bakin ciki sosai, don ba karamin tausayin innocent ɗinta ta dinga ji a shekarun nan da take jinyarta ba. But what can you do in abin da ka shuka shi kake zuwa ka girbe shi? Their life has been nothing but a story full of pain, betrayal and struggle. Kamar yadda komai ya farko zai yi ƙarshe, haka suka sauya tarihin su da rayuwa mafi alkhairi, daɗi da sauƙaƙawa. To alhamdulillahi, dukkan yabo ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa mai komai. Kuma bari mu ma manzan Allah salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To masu sauraro, duka wannan littafi anan muka zo ƙarshen sa. Kuskuren da muka yi a ciki, muna roƙon Allah da ya yafe mana, kuma sana abin da ya zamo wanda zai zamo ilmantarwa da kuma faɗakarwa, muna roƙon Allah ya ba ku iko, ku masu sauraro da kuma mu da muka karanta, ya ba mu ikon ɗaukar shi kuma mu yi amfani da shi. Ni Mama Hanifa nike ban kwana da ku tare da fatan sai Allah ya haɗa mu a wani littafin a gaba. Bisalam.